أعوذ بالله السميع العليم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. هذا منية من إليك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yan uwa na wannan majamu'a masu tsarin albarka. Muna gaida farkon lamba, tsakiyar lamba, ƙarshen lamba. Manyan malamanmu na wannan gida da zakirai da sha'irai da waliyai da 'yan ƙananan almajirai irin mu. To ina mana barka da wannan rana, barkanmu da warhaka. Alkhairin da ke cikin wannan rana Allah Ubangiji ya haɗa mu da shi, sharrin da ke wannan rana Allah ya raba mu da shi, alfarman Sayyidi Sadati. 'Yan uwa, insha Allahu ga mu ɗauke da wata mallaka mai zafi. Mallaka ce mai zafi sosai, mallaka ce ta yankan shakku. Eh, insha Allahu. Kai ne kana da budurwa kana so ka mallake ta ne, ko matarka ne, ko ne kike da miji ko kuma saurayi ina so ki mallake shi, to insha Allahu ga yadda za a yi cikin yardar Ubangiji. Eh, in dai an yi wannan, an bi ƙa'idodin abun, to cikin yardar Ubangiji za a samu waraka. Eh, insha Allahu. Eh, akwai wannan ayar da ke Suratul Yusufa ɗin nan. Akwai qad shagafaha hubba. Eh, qad shagafaha hubba, qad shagafaha hubba. To ma'ana yadda ake rubuta ta. Eh, idan an rubuta qad shagafaha hubba sai a sa sunan wanda ake so a mallaka. Eh, kaman kana so ka mallaki mace ne, za ka iya sa ko Aisha ko waye ne, daidai sunanta ne. Haka zalika idan kai ne kake so ka mallaki wata, kike so ki mallaki namiji, za a sa sunan a gaba. Eh, daga an rubuta qad shagafaha hubba, to ana rubuta ta 1111. Eh, idan an rubuta, yadda ake yi, mai mutum in zai sha rubutun. Na'am, in za a sha rubutun ana barinsa ne, za a wanke shi da ruwan ma'uwardi. Eh, kun san ruwan ma'uwardi ana sayar da shi a Islami. Eh, to ko ya yake dai in an siyo shi ɗin, ko da kaɗan ne aka siyo shi, za a iya haɗa shi da wani ruwan sai a haɗa a wanke. Idan an wanke, idan an tashi shan rubutun ana so a kalli alƙibla. Eh, kuma a tsaye za a sha rubutun. Kuma sannan rubutun shan samu ne ma a ce mutum ya gama uzurinsa, kawai ya gama ko lafilfili ko wani abu nan ɗinsa zai kwanta. Amma ma ba a samu haka ba ka kalli alƙibla ka kalli, ana so ka samu kamar minti 20 ko 30 a zaune a wajen. Eh, insha Allahu. To in Allah ya so ya yarda cikin yardar Ubangiji aka yi wannan kamar sau uku, to in Allah ya so ya yarda, 'yan uwa ku kanku sai kun mana addu'a, duk da ma muna ganin addu'o'inku yadda suke ake ta mana su da kuma fatan alkhairi. Eh, insha Allahu. To izinin dai yin aiki da wannan shine saboda al'umma annaba a ƙaru a yi mana sharing. Sannan kai baƙo ne ka yi subscribe don samun manya manyan sirrika da za mu dinga saka a wannan gida.